Hijira 1320. Min mu'allafatihi, daga cikin wallafe-wallafansa, Tahrirul Wasila, Al-Hukumatul Islamiyya, Kashful Asrar, Misbahul Hidaya ila al-Khilafati wal Wilaya. Su wannan littafin Kashful Asrar, yanzu 'yan Shi'a sun ga littafin nan yana ba su matsala saboda maganganun da Khumaini ya a ciki. Yanzu sun fara korewa, suna cewa ƙarya ne, ba littafin shi ba ne. A yana daga cikin abin da 'yan Shi'a suke da shi, wani lokaci in suka ga littafi zai ba su matsala, sai su kore, sai su ce ba nasu ba ne. Balma hasali suna iya cewa ɗan sunna ne ya ƙirƙiri littafin don yi musu ƙage. To suna yana daga ciki wannan littafin Kashful Asrar, yawwa, da kuma littafin shi. Sannan a gane Kumainin nan fa ba Larabci yake ji ba fa a ƙwarai. Duk littafin da kaga an rubuta da Larabci, to Khumaini da Farisanci ya yi shi, aka mayar da shi da Larabci. Amma ba Farishi ne, ba Larabcin yake ji ba. Shi yasa ba wanda zai iya kawo maka huɗubar Khumaini ko wani ƙilƙa'in wani abu da ya yi da Larabci na awa ɗaya. Duk bayanan da zai da Farisanci yake yin shi, kuma shine mujaddidi, mujaddidi ne a addinin Shi'a. To kitabun littafin shi Kitabun Tahara, nasu in zo da shi, manta ne. Da kai tsaye zan karanto daga littafin shi Kitabun Tahara maganganun banza da yake yi akan Nana Aisha, matar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da kuma wasu daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da aka ji maganganun da shi Khumaini yake yi, wanda kun ga cikin tsarin malaman da malam yake kawo, Khumaini yanzu shine malami na 15 cikin malaman. To gashi nan, qalal Aba Aga Bazrak at-Taharani yake cewa huwa Sayyid Aga Ruhullahi bin Sayyid Mustafa al-Khumaini, alimun fadilun. Sai ya ce wuli da an haife shi a shekara ta 1320. Wa nasha ala hubbil ilmi, ya taso akan san ilimi. Fajadda, sannan ya dage, fi talabihi, a wajen neman ilimi din. Wa hadara, sannan ya halatta, ala zumratin min ahlil fadli, wani dandazon taron jama'a na ma'abuta falala. Zumra ba shi mane jama'a. Wasiqal ladina kafaru ila jahannama zumara, da kuma wasiqal ladina taqaw ila aljannati zumaran. Wa hadara, ya halatta, ala Sheikh Abdul Karim al-Yazidi al-Ha'iri fi Qum aqum wa ala ghairihi aidan. Sannan ya halarci wasu daga cikin malamai waɗanda ba waɗannan ainihin wato a malaman ba, in ji shi wannan da yake kawo wannan tarihin ainihin wato nasa. Da haka yake faɗan wannan magana. Ko da ban zo da shi littafin ba, ina iya tafiya in karanto maganar shi Khumaini, inda ya faɗi wannan maganan a cikin littafin shi Kitabun Tahara. Sai yake cewa walahu atharun, yana da asar da ya bari, min hasirus sala tashimmu minhu ra'ihatal irfan, wanda zaka ga littafin yana shaƙar ƙanshin ma'arifa, wato sanin Allah. Sannan wa qala al-Ahmad al-Fihri fi muqaddimatihi li kitab al-Misbah al-Hidayah ko fi taqdimihi li kitab Misbah al-Hidayah. Wannan malamin Ahmad al-Fihri ya faɗa, sai ya ce al-Imam al-Khumaini, shi al-Imam al-Khumaini yana da at-ta'thirul azim al-muhtariqu li zulumatil qarni, yana da wani irin tasiri babba mai girma wanda yake ƙona zaluncin ƙarnin da ya rayu a ciki. Al-burhanul auha, wato Hujja ce wacce take ta kai makura gurin ƙarfi. Sannan al ma'atinu fil layli, mutum ne wanda yake da ƙarfi da daddare. Wal asadul Farid fin nahari, sannan zaki ne makaɗaici a wuni, irin abin da ake cewa ruhbanun bil layli fursanun bin nahari. As-sayfu al-maslulu, wai kuma ne takobi ne zararre, ala ifriti al-istikbar ali, akan mutumin da yake wato ɗan kama karya wanda ya wuce gona da iri, mai nuna jiji da kai da ɗaukaka. Ko kuwa ba Allah ya faɗi cewa ƙala ifritun min aljinn ba? Ta daga cikin ma'anan ifritu akwai tajabbara wa ɗaga ko? To allazi yahmishu, wanda yake ainihin wato a sautinsa baya ɓoyuwa, bishafataihi, ta hanyar furucinsa in yana magana da bakinsa guda biyu. Ayatun najati, shi kuma yana aya ce ta tsira. Wa yahmilu bi yadayhi liwa at-tahriri, da aka ya ɗauko tuta ta yanta mutane da hannunsa. Tahrirul insaniya, wai kuma ne wai shine wanda ya zo yanta mutane min kullil ma'budiyati war riqayati, daga duk wani abun bauta da kuma yan wato bautar da mutane, wai Khumaini. Sai ya ce wa hada huwa al-imam al-Khumaini, wannan Imam al-Khumaini din da ake magana, ya ce amsulata Ali alaihi salam fil ardi, kwatankwacin Imam Ali ne a doron ƙasa, bi khasa'isin min al-imam al-ghaib, sannan yana da wasu keɓantattun abubuwa irin na Imam al-Mahadi wanda yake baya nan, kaga kwatankwacin Sayyidina Ali a doron ƙasa. Sannan yana da wasu kasa'is na al-Imam al-Mahdi al-Muntazar, wa ma'alim min sima'ihi al-mushrik, sannan malami ne daga cikin wato simarsa wacce take mai haskakawa. Tarahu, zaka gan shi muqaddaman wa mumahhadan, ko muqaddima, tarahu zaka gan shi mutaqaddiman wa mumahidan, yana mai gabatuwa, yana mai shimfidawa hukumatul mahadi, hukuma ta mahadi da za ta zo, ma'ana gwamnatin da Imam Mahadi in ya dawo zai kafa, to kuma ne shi yake shimfiɗa ta. Arwahuna fida, rayukan musu zama fansa ga shi al-Imam al-Khumaini. A kama ka'idan min qalbil umma, wato ya tsayu a matsayin jagora, kuma al'umma tana jin shi a zuciyarta a matsayin jagora, al'umma Shi'a ba. Amma mu muna kallon shi a matsayin kafiri ne, arne ne, murtaddi. Yawa dan maganganun da in ba arne ba, ba wanda zai yi su wallahi a cikin littattafan shi. Kuma za mu karanto kaɗan daga ciki, da aka ji irin maganganun da shi Kumainin nan yake yi. An fahimta yi a wannan littafin nashi Kitabun Tahara, a shafi na 300 ko 457 a mujalladinsa na uku, wanda na so in zo da littafin na manta, lokacin da yake maganar raguwar ɗawa'if a ƙarƙashin ɗaharatu annasibi wal kharaji ligardin dunawi wa nahawi, wato tsarkin da nasibi yake da shi ko ba khawariji, saboda wata manufa daga cikin manufofi na duniya. Har ya zo inda yake cewa amma sa'ir tawa'ifi minan nusabi bal al khawariji, ya ce ragowan ƙungiyoyi na addini nawasib, mun san cewa su ne mutanen da suka kafa gaba da mutanen gidan manzon Allah ko khawarij kuma su ne dama waɗanda suka zare takobi wajen yaƙar al'ummar Annabi Muhammad da halatta jininta. Sai ya ce fala dalila ala najasatihim, babu dalili akan cewa su najasa ce. Ma'ana yanzu mushrikai a Qur'ani ai Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu innamal mushrikuna najasun ko? To shin najasar mushrikai najasa ce hissi ko najasa ce ma'anawi? A'a, in ka ce najasa ce hissi, to ko mota kuka shiga kafiri ya goge ka, sai ka wanke kayan.
Ko kuwa in a kasuwa ka gitta wata cinyare ta gitta, ko kuwa da ta taɓa kayanka sai ka wanke saboda najasa cewa hissi. Amma shin idan kuka yi hannu da kafiri ko kuka zauna guri ɗaya ko ya zo wuciya ya taɓe ka, kana wanke kayanka? A'a, wannan sai nuna najasarsa ba najasa ba ce hissi, najasa ce mai ma'anawi. Da haka sai Allah ya ce innamal mushrikuna najasun. To shine sai ya ce waɗannan ƙungiyoyin babu dalili akan cewa su najasa ce ma'anawi. Sai ya ce wa in kanu ashadda azaban min al-kuffari, ko da yake da khawarij da nawasib in an je lahira waɗannan ƙungiyoyin na addini sai an musu azaba sama da ta kafare. Sai ya ce falau kharaja sultanun ala amiril mu'minin la bi unwani tadayyuni bal lil mu'aradati fil mulki aw gardin akar. Sai ya kawo, sai ya ce ka Aisha wa Zubair wa Talha wa Muawiya wa ashbahihim. Da zai buga misali wajen najasa hissi da najasa ma'anawi, sai ya kawo sunan Aisha matar manzon Allah, sai ya kawo sunan Talha, sai ya kawo sunan Muawiya, sai ya ce wa ashbahi aw nasaba ahadun adawatan lahu aw li ahadin min al-a'imma la bi unwani tadawwun bal lil adawati li adawati Quraish aw bani Hashim aw al-arabi aw li ajli kaunihi qatila waladihi aw abihi aw ghairi dhalika la yujibu zahiran shay'an minha najasatun zahiriyya. Da ya gama sai ce waɗannan mutanen ko da yake su ba najasa ba ce ma'anawi, an ma najasa ba ce hissi, sai ya ce wa in kanu akhbasa min al-kilabi wal khanazir, amma ta fuskar kasancewarsa najasa ce ma'ana ta ma'ana, ya ce to in da za a yi comparing tsakanin najasar alade ta zahiri, to gara najasar alade ta zahiri da najasatuwar matan annabi da ragowar waɗannan sahabban da ya faɗa. Wannan maganan Khomeini ya yi ta, shi yasa kaga sannan muka yi bujuro musu da wannan maganan sun yi su kare ta, wallahi sun kasa. To yanzu ka kalli matar manzon Allah, Ɗalha na ciki, Zubairu na ciki, ka ce ta fuskar kasancewar su najasa ne, gara najastuwar alade da kannuka da najastuwarsu. Haka Khomeini ya faɗa gashi nan. Kuma ko yanzu kai litta kai satin a intanet ka rubuta kitabun ɗahara na Khomeini, iya shafin kaɗai in kana buƙata da ka taɓa ɓangaren abin nan image ko kana danna gurin, wallahi zai fito maka da iya wannan shafin kawai an aji. In kuma kana buƙatar littafin ne duka guda ukun kitabun ɗahara, akwai shafukan da za su baka a intanet ka sauke, ga sunan mujalladi ɗaya, na biyu da na uku. To ka tafi kan mujalladi na ukun kitabun ɗahara, shafi na 457, yana nan a nan Khomeini ya yi wannan magana. Sai ce li'adami dalilin min ijma'in aw akhbarin alaihi, ya ce saboda ba wani dalili na ijma'i a Shi'a da ya nuna cewa su najasa ce wacce take hissi, su najasa ce wacce take ma'anawi. Shi yasa gar dattin kare da alade ta fuskar najasa da dattin wa'annan mutanen, kuma a ciki yasa hadda matar Annabi Muhammad. Kuma in an tashi sai su zo su rena wayan mutane, sai ce su wai ba sa zagi. To mun ji wannan kalmar idan bata zama zagi ba, kai a kira uwarka a ce mata gara dattin kare da alade da ita, sai mu gani. Kwanan nan nake ganin ana cewa wani ɗan Shi'a ya ce wai in aka saki mace, wai in dai ba da Larabci aka sake ta ba, wai sakin bai ba. Nace ku ɗura uban shi zagi da Hausa, ko ce ai tun da dai ba da Larabci maka zage ka, kai ma zagin bai yiwu ba. Ku gani da Allah an ba raina hankalin mutane ba, idan an zo wajen ɗaura aure da Larabci ake ɗaura ko da Hausa? To ya kai aure ya ɗauri da Hausa amma bai saku da Hausa ba, in ba raina hankalin mutane ba? To in yi wannan maganan ku ɗurawa maman shi da baban shi zagi, ku ci alga ta mala, ai ba zagi ba ne tunda ba Larabci ba ne, ko kuwa? Kuma ku ɗauko duk wani malami da yake takama da shi, Ba wayancin a imma ɗin ba, in ka ɗura musu zagi sai ka ce a tunda ba da larabci ba ne to zagin bai zago ba. Alga ta malam, ka jira sai ran da muka yi da larabci. Wa ma ya taba faɗa wannan magana a duniyar karatu? Ka ce wai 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 sai da larabci. Allah ya samu dace. To wannan yana ciki. To wannan fa shine Kumainin da ake magana ba. Da haka sai yake cewa mutajalliyan, yana bayyana bi khasa'isil insanin namuzaji, da wasu keɓantattun abubuwa na mutum wanda yake zama abin koyi. Ya hamilu alamar umma, yakan ɗauki raɗaɗin al'umma fil qalbi, a cikin zuciya, wa amalihim, da kuma gurace-guracensa, fil fikiri, a cikin tunani. Wannan fa shine Kumainin da suke magana ba. An fahimta yi? Wannan magana tana cikin littafin Muqaddimatu Misbahil Hidaya ila al-Khilafati bi qalamat Ahmad al-Fihri yake faɗan wannan magana. Wa qala al-Agha Bazraq at-Taharani, ya ce Kashful Asrar a lihat Aga Ruhullahi bin Sayyid Mustafa al-Khumaini Farisi, tubi'a, an buga shi bi Tehran a shekara ta 1363, sannan a cikin shafi 420 da ainihin wato takwas. Wannan yana cikin Azzari'a a mujalladi na bakwai na 17, shafi na ainihin wato 13. Yanzu mun samu malami 15 ko? Sai a Sheku Muhammadu Murtada al-Madu'u bil Maula Muhsin al-Kashani. To shi wannan Muhsin al-Kashani shine mai wannan tafsirin, tafsirin Safi. Shi yasa nake faɗa ma in shi an kasa ɗauka cewa dan gabaci ɗaya nan gurin wannan tafsiri ne ƙwaya ɗaya, shine Al-Burhan fi Tafsirin Qur'an na Hashim al-Bahrani. Wannan tafsirin Safi ne, akwai wata maɗaba'ar ba wannan ba. Wannan Faslul Khitab ne, wannan kuma Al-Ikhtisas ne na ɗaya daga cikin malaman su, shine Al-Mulaqqal bi Sheikh al-Mufid. Ai za ku ga yana yawan ana yawan kawo ana cewa Mufid ko? Da wannan littafin sa ne Al-Ikhtisas. A wancan zaman da ya gabata mun yi magana akan abin da ya shafi wannan littafin Basairud Darajat na Muhammad bin Hassan Saffar. Ai yana daga cikin littattafan da ya kawo hujja da su ko? Wannan kuma littafin Nuri at-Tabarisi ne, gashi nan Faslul Khitab, gashi nan fi taharifi Kitabi Rabbil Arbab. Akwai nuskan da zaka gani fi isbati taharifi Kitabi Rabbil Arbab. Wannan littafin gashi nan ta'alif Mi Raza Hussein Nuri at-Tabarisi. Sannan wannan littafin shine littafi na farko kamar yadda muka faɗa wanda aka fara rubutawa a duniyar Shi'a na tafsiri. Gashi tafsirin Qummi, wanda Qummi ya rasu hijira 300 da wani abu, mujalladi uku ne wannan tafsirin nashi. Ga wannan littafin Muntahal Amal, gashi ba ma bugu ɗaya muke da shi ba, Muntahal Amal ɗin na shi wannan malamin a Sheikh Abbas al-Qummi mai wannan ainihin wato tafsirin. Sannan ga wannan littafin Al-Ihtijaj, ka gani? Saboda haka kakka ɗauka wai littattafan da malam yake kawowa yana hujja da su a nan. Mu ba mu da su, iya abin da malam ya dogara da shi a littafi ya kawo, wai da shi muke wa 'yan shi a reference. A'a, wannan littafin Al-Ihtijaj ne na Abi Mansur Ahmad bin Ali bin Abi Talib at-Tabarisi, wannan littafin sa ne. To wanzu wannan a Basairud Darajat. To yanzu kun ga wannan shine tafsirus Safi din na shi wannan almutawaffa wanda ya rasu hijira 1091. Min mu'allafatihi, kun ga sai ce daga cikin rubuce-rubucen da yi akwai tafsirin Safi. Ba shi bane wannan? 90% in bai zama 100% ba na duk littattafan da kaga malam yana maka hujja da su ana, wallahi babu littafin da ba za mu kawo ba. In ya ce akwai maganar mu zo da littafin mu ce gata a littafin. Sannan Walwafi wa Ilmul Yaqin fi Usulid Dini. Qala al-Hurr al-Amili, ya ce Maula al-Jalil Muhammad bin Murtada al-Mad'u bi Muhsin al-Kashani Kana fadilan, aliman, mahiran, hakiman, mutakalliman, muhaddithan, faqihan, sha'iran, adiban, husn at-tasnifi min al-mu'asirin lahu kutubun minha. Yana da littattafai, ya ce daga ciki Kitabul Wafi, jama'al kutub al-arba, ya tara littattafai guda huɗu, ma a sharhi ahadithiha al-mushkila, tare da sharhin hadisan da suke ganin kake ganin za su baka mushkila. Kenan ya tara Usulul Kafi da al-Istibsar da at-Tahzib da Man La Yahduruhu al-Faqih, wayannan littattafan guda huɗu. Wa kitabu Safinatin Najat fi Tariq al-Amal, wa tafsiru thalatha kabirun wa sagirun wa mutawassitun, wa kitabu Ainul Yaqin, wa kitabu Haqqul Yaqin, wa kitabu Ilmul Yaqin. Duka wannan yana daga cikin littattafan shi. To yanzu wannan al-mujalladul awwal din na shi tafsirin Safi, abin da zai baka mamaki, kun san wannan malamin yana daga cikin malaman da suke da itiqadin cewa Alqur'ani ba daidai yake ba. In ka karanta muqaddimin wannan littafin nashi tafsirin Safi, gashi in akwai wanda yake musu a cikin su ya zo ya musa, sai mu karanto masa guraren, mace ga inda ya tabbatar da bakinsa ya kawo maganganun cewa wannan ƙur'anin ba daidai yake ba. To ta yaya za a yi wannan ma ya zama musulmi? Ai ba zai taɓa zama musulmi ba. Yanzu mun taɓa kawo wannan ruwayan cikin Al-Ihtijaj, muka ce akwai ta. To bari ku ji gata nan. Da ya tashi ƙala sai ya ce wa fi ruwayata Abi Zarr Gifari, a shafi na 25 a muƙaddimin wannan tafsirin, Muqaddimatul Muallif, al-muqaddimatu sadisa, ya ce lamma tuwfiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, lokacin da annabi ya rasu, jama'a Aliyun alqur'ana, Sayyidina Ali ya tara alqur'ani, waja'a bihi ila almuhajirin wal ansari wa arradahu alaihim, huwa aradahu alaihim, ya zo da alqur'anin wajen muhajir da ansan, ibujuro musu da shi. Lamma qad awsahu bidalika Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da annabi wa Sayyidina Ali wasiya ice i rubuta alqur'ani. Falamma fatahahu, lokacin da falamma fatahu Abubakarin, lokacin da sayyidina Abubakar ya buɗe wannan qur'anin da Sayyidina Ali ya zo da shi, kharaja fi awwal safhatin fatahaha, sai ya ga a farkon shafin da ya buɗe fada'ihal qaumi, sai ga ababan kunyar mutanen. Mana wancan ƙur'anin da Sayyidina Ali ya rubuta akwai ababen kunya da aka rubuta wanda ya shafi muhajir da ansar. Fa wasaba Umar, sai Umar ya zabura, wa qala, ya ce ya Ali, ya kai Ali, urdutu wannan ƙur'anin kamar yadda shi, fala hajata lana fi, ba mu da buƙatar shi. Fa akadahu Ali, sai Sayyidina Ali ya ɗauki wannan ƙur'anin. Kaga annabi ne ya mai umarnin ya rubuta ƙur'anin ko? Ya kawo musu ƙur'anin da annabi ya ce ya rubuta, sun ƙi karɓa. Me matsayinsu in annabi ne ya sa shi ya kawo suka ƙi karɓa? Kaga ba mutanen kirki ba ne, mutanen banza ne. Wansarafa, sai ya juya. Thumma uhdara Zaid bin Sabit, sannan sai aka halatto da Zaid dan Sabitu. Wa kana qari'an lil Qur'ani, gashi dama kowa ya san mahaddacin Alqur'ani ne. Fa qala lahu Umar, sai Umar ya ce masa inna Aliyan ja'ana bil Qur'an, Sayyidina Ali ya zo mana da wani alqur'ani, fa wa fihi, a cikin sa akwai fada'ihul muhajirin wal ansar, akwai ababan kunya na muhajir da ansar. Wa qad aradna an nu'allifa lana alqur'ana, ko an tu'allifa lana alqur'ana, to kai kuma muna so ka rubuta mana wani alqur'anin, wa tasquta minhu ma kana fihi fadihatun wa hatkun lil muhajirin wal ansar. Muna so duk ababen kunya da Sayyidina Ali ya sa a cikin wancan Qur'anin na tozartar muhajir da ansar, muna so ka cire shi. Fa ajabahu Zaidun ila zalika, sai Zaid ya amsa wannan buƙatar ta Sayyidina Umar. Thumma qala, sai ya ce fa in ana faraktu min alqur'ani ala ma sa'altu, idan na gama rubuta Qur'ani yadda kuka nema, wa adhara Aliyun alqur'ana alladhi allafahu, shi kuma Sayyidina Ali ya fito da nashi Qur'anin da ya rubuta, alaysa qad batala kullama qad amiltu, ashi wannan bai bata da aikin da kuka yi ba? Qala Umar, to lokacin ne sai Umar ya ce famal hilatu, to me dabara yanzu?
Qala Zaidun, sai Zaidu ya ce antum a'lamu bil hila, ai ku kuka fi ni sanin dabarar da za ku yi. Fa qala Umar, sai Umar ya ce mal hilatu duna an naqtulahu wa nastariha minhu, ai ba wata dabara sai dai mu kashe Sayyidina Ali kawai mu huta da shi. Fadabbara fi qatlihi ala yadi Khalid bin al-Walid, sai ya tunanin cewa bari ya sa kisan Sayyidina Ali a hannun Khalid bin Walid. Falam ya qadir ala zalika, sai zamanto bai samu ikon haka ba. Sai ya ce wa qadama da sharhu zalika, ya ce sharhin wannan ya gabata. Sai ya ce falamma stakalafa Umaru, lokacin da Umar ya zama khalifa, sai ya ce sa'ala Aliyan, sai ya tambayi Sayyidina Ali an yadfa ilaihim alqur'ana, ya kawo musu wannan alqur'anin, fa yuharrifuhu, su karkatar da shi, fi ma bainahum, a tsakaninsu, ma'ana su cire wani abu su ƙara. Faƙali, sai ce ya Abul Hasan, ya kai Abul Hasan, in kunta ji'ta bihi ila Abi Bakarin fa'ati bihi ilaina. Idan ka zo da shi lokacin Abubakar ba mu karɓa ba, lokacin yana khalifa, yanzu ni ne khalifa, ina so ka zo mana da wannan alƙur'anin, hatta nastami'a alai, har sai mun taru akan shi. Faƙala Ali, sai Sayyidina Ali ya ce ma Sayyidina Umar haihata laisa ila zalika sabilu, faufau, yanzu kan ba hanyar da zaka baka sadu zuwa ga wannan alqur'ani. Inna ma ji'tu bihi, na zo muku da qur'anin ne, ila Abi Bakarin, zuwa ga Abubakar wancan lokacin, litaquma alhujjatu alaikum, dan hujja ta tsayo akan ku ne. Wala taqulu yawmal qiyamati, kada aje gaban Allah gobe ku ce inna kunna an hadha gafili, mun rafkana akan wannan. Aw taqulu, ko kada ku ce ma ji'tana bihi, baka zo mana da shi ma. Sai ya ce innal qur'ana allazi indi, ni qur'anin da ke guri na yanzu, sai da na Ali yake faɗa, sai ce la yamassuhu illa almutahharuna, ba wanda zai shafe shi sai masu tsarki, wal ausiya min waladi, da waɗanda aka yi musu wasiya cikin ‘'ya'yana. Faƙala Umar, sai Umar ya ce masa fa halli idharihi waqtun ma'lum, shin akwai wani lokaci sananne da za a fito da wannan alƙur'anin? Qala Ali alaihi salam, sai Sayyidina Ali ya ce na'am, idan qama alqa'imu min waladi, idan mai tsayawa ya tsaye daga cikin ‘'ya'yana, yana nufin al-Imam al-Mahdi, yuzhiruhu, zai bayyanar da wannan ƙur'anin, sannan wa yuhmilu an-nas alaihi, zai ɗauki mutane ya ɗora su akan wannan alƙur'anin, fatajri as-sunnatu bihi, to daga nan ne sunna za ta gado akan. Dan Allah, wannan ruwayar me take nuna maka? Ƙur'anin gaske yana hannun wa? Yana hannun Mahadi. Sannan ya saba da wannan wa? Da wannan ƙur'anin namu. To muƙaddiman maganganun da yayi suna da yawa, dan tun daga farko muƙaddimar littafin kaɗai ta ɗauki shafi kusan, daga inda ya fara muƙaddima kafin ya fara tafsirin isti'aza, ta ɗauki shafi 40 da ainihin wato 8 ko 7 yana muƙaddimin wannan littafin. To wannan shine wannan malamin da yake faɗa, Faidul Kashani. Yawa, tafsiri ne cike yake da taɓargaza, shi ma taɓargaza ba a cike yake da taɓargaza, an faɗa maka malam. Qala al-Ardabili, ya ce Muhsin al-Murtada al-Kashani, kun ga rahimahullahu ta'ala, mutumin da ya ce Qur'ani ba daidai yake ba, har cewa ma ake wa Allah ya ji kansa. Maimakon a ce alaihi minallahi ma yastahiqu, Allah ya yi masa abin da ya dace da shi, Allah ya haɗa shi da ƴan uwansa wanda duk suka ce alƙur'ani ba daidai yake ba, to Allah ya haɗa su da shi, ƴan uwansa kenan ko. To kun gani, sai ya ce al'allama al-muhaqqiqul mudaqqiqu, muhaqqiqi ne mudaqqiqi, jalilul qadari, azimush sha'ani, rafi'ul manzila. Kaga yana da matsayi babba, yana da sha'ani maɗaukaki, fadilun kamilun adibun mutabahirun. Kaga kamil, yana da falala, malamin adabi ne wanda ya zama kaman teku fi jami'il ulumi. Lahu qariban min mi'ati ta'alifin, yana da littattafai kusan 200 da ya rubuta amma marasa amfani. Min hana daga ciki kitabu tafsiris Safi, tunda ai an gane tafsirin Safi ɗin nan da ka gana daga cikin abin da yake ma 'yan shi a wahala. Hatta yanzu dan Allah nan ƙasar malami nawa ne ya ɗauko Bukari ya saka? Eh, a'a, Bukari a cikin malaman sunna a suna da yawa, malam Sha'ibu, suna da yawa.
Amma ni a nan yankin namu na Afirka, a Nijar ne aka samu wani ɗan takife yanzu ya ɗauko usul kafin yana karantawa, sannan an samu wani ɗan takife shi ma a Ghana. Amma duk Najeriya ban san wani ɗan shi'a da ya fito ya ɗauko usulul kafi ya sa yana karantarwa ba. Kuma in za a yi, a yi a fili, kar a yi a ɓoye. Ko kuwa? Yanzu wancan na Jos da ya ce bari ya ƙarfin hali ya ɗauko Jawahirul Ma'ani ya sa, ba kuna jin yana sa Jawahirul Ma'anin ba tare da wani karatun ma ba daidai yake yi ba, amma ai kuna jin rafkar da muke mai ai. Mafi ƙarancin uzurin da zaka mai in ka saurare shi ka ce to wannan mutumin bai da hankali, mahaukaci ne. In dai baka ce wannan mutumin maganganun da yake ba wanda zai yi su sai kafiri ba, to mafi ƙarancin uzurin da zaka mai in ka ji shi zaka ce to wannan mutumin mahaukaci ne, saboda ya ɗauko Jawahirul Ma'ani yana sa masu sauraron shi suna gane ba littafin Allah da Annabi ba ne, ba na addini ba ne. Dan wallahi tallahi gara qawaidi da Jawahirul Ma'ani, wallahi ko ba komai a san wa mallam ya arifu salata ko kuwa. Amma wannan littafi mai amfanin sa bai da wani amfani. To wannan ya zo cikin Jami'ur Ruwat a mujalladi na 2, shafi na 42. Wa qala kuwa nasari yake cewa wa amruhu fil fadli wa fil fahmi wan nabala, al'amarinsa wajen falala da fahimta da kaifin hankali, fil furu'i wal fusul wal ihata, wajen al usul na shi'a da kuma furu da kuma kewayewa da su, bi maratibil ma'qul wal manqul, wajen sanin abin da aka naƙalto da abin da yake yana da alaƙa da hankali, wa kasaratu ta'alifi wa tasnifi, wajen wallafe-wallafe da rubuce-rubuce, ma'a wujudi ta'abiri wa tarsifi, tare da kyan ta'abiri da kuma kyan tsari da abin da ya dace. Domin at-tarsifu masdar ne na rassafa yurassifu tarsifan ila muntaha al-abad, har zuwa ƙarshe. Sai ya ce wa umruhu tajawaza hududa 80, ya kai shekara 80 da wani abu. Wafatuhu ba'da al-alf min al-hijrati at-tahira, ya rasu shekara ta 1000 da wani abu yake nufi. Kun ga yanzu mun samu malami nawa? Malami 16. To a baya dama daga cikin littattafan da muka ce za mu kawo, wanda in lokaci ya baya, wannan littafin shine gashi wannan littafin Al-Burhan fi Tafsirul Qur'an na Hashim al-Bahrani. Bari mu ɗauki mujalladin ƙarshe kaɗai mu ɗan buga misali da shi a wasu gurare kawai. Bari mu ɗauki misali da shi kawai, mu ɗan buga misali da shi a wasu gurare. Shi Al-Burhan ɗin nan fi Tafsirul Qur'an na wannan malam. Yanzu Allah subhanahu wata'ala da ya zo maganan wuta, ba ya ce kalla innaha tazkira ba, faman sha'a min wa ma yadhkuruna illa an yasha Allah wa ahlut taqwa. Da Allah ya ce kalla balla yakhafuna al-akhirah, ba sa jin tsoron lahira. Sai ya ce kalla innaha tazkira. Menene innaha tazkira? Ita wutar da Allah madaukakin sarki ya magana ya ambace ta ba, Allah ya ce to tunatarwa ce. Da aka faman sha'a zakara, wanda ya ga dama ya tuna abin da ake masa wa'azi. Sai ya kawo daga Ali bin Ibrahim, ya kawo isnadi har zuwa ga Abi Hamza an Abi Jafar fi qaulihi ta'ala, da Allah ya ce innaha wato li'ihdal kubar nadhiran lil bashar. Dan Allah menene innaha li'ihdal kubar nadhiran lil bashar? Menene? Kakkumanta wuta ake magana. Ba ya ce wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa ma hiya illa dhikra. Ai wuta ake magana a baya in ba ku manta ba, saboda sai da ya ce sa'uslihi saqar ko wa ma adraka ma saqar la tubqi wa la tadhar lawahatan lil bashar alaiha 19 wa ma ja'alna ashaban nari illa mala'ika.
Wa ma ja'alna iddatahum illa fitnatan lil ladina kafaru, ko sai ya ce har zuwa inda Allah ya zo ya ce wa ma ya'lamu junuda rabbika wa ma hiya. Ba kuma yasa aka ambaci wutan nan ba, aka faɗi akwai mala'iku ba da take tale fata, illa zikira lil bashar. Sannan daga nan sai Allah ya ce kalla wal qamar wal layli idza adbara was subhi idza asfara innaha la ihdal kubar nadiran liman sha'a minkum an yataqaddama aw yata'akhkhar. Wanda ya ga dama ya zama dan gaba gaba gurin aikin alheri ko ya zama dan baya baya, saboda kullu nafsin bima kasabat rahina. To bari ku ji, innaha la ihdal kubar, ita wuta ɗaya ne daga cikin ababe manya wanda suka zama naziran lil bashar. Sai ya ce ya ani Fatima, waina na Fatima ita ce inna hala idal lil kubar, inna hala ihdal kubar nadiran lil bashar. Na Fatima ita ce mai gargaɗi ga ɗan adam. Sai ya ce wa taqaddama hadithun fi ma'ana al-aya fi awwal sura. Saboda haka na Fatima ita ce innaha la ihdal kubar nadiran lil bashar. To wannan kenan. Sannan akwai wani bawan Allah da ya ce ya daɗe yana bibiya ta, ya ce dalilin da ya sa shi ya ce a tsawon shekarun da ya ɗauka yana bibiya ta, kawai yana jiran ne Allah ya sa a samu sa'ata in ba da reference in ce a je a duba littafinsu kaza, shafi na kaza, a je ba a gani ba. Ya ce wallahi da ya bi ya bi bai ba, to daga nan sai ya haƙura. Yanzu da Allah ya zo maganar ɗan adam ya ce alam na ja'allahu ainaini, ba mu muka sanya ma ɗan adam idanu guda biyu ba? Sai ya ce wa lisanan me muka sa masa harshe da labba guda nawa? Wa hadainahu najdaini. Yanzu a wannan a suratul baladi sai suka ce alam naj'al lahu ainaini, mun sanya wa ɗan adam ido guda biyu. Sai suka ce ya ani rasulullahi, shi manzon Allah shine idanu guda biyu da aka sanya wa ɗan adam. Anya an gane kuwa? Eh, wa lisanan, harshenka kuma shine ya amiral mu'minina. Wa shafataini shine alhasan wal Husaini. Ku duba ku gani. To in ɗan adam ɗin ne shine alam naj'al lahu ainaini, mun sanya ma idanu guda biyu. Kenan har kafiri ma a duniya, tunda ai Allah yana maganan jinsin ɗan adam ne, ba ana maganan musulmi ba ko? Allah yana faɗar ta a matsayin ni'ima, ya tuna ɗan adam ɗin ya dawo ya bi Allah. Sai ce alam naj'al lahu ainaini, ba mu muka sanya wa ɗan adam idanu guda biyu ba, dan ya tuna ta a matsayin mai ni'ima ga Allah, ya dawo ya bi Allah ɗin. Sannan wa lisanan, kaga tunatar da shi ni'ima tawa ta harshe ne, wa shafate ne da kuma labba guda biyu. Domin da Allah ya ce la uqsimu bi hadal baladi, har ya zo inda ya ce aya hasabu laqad khalaqnal insana fi kabad. Dala wannan al insana din ba jinsi ba ne na kowane dan adam a duniya. To wannan dan adam din shine Allah ya zo nan gurin ya ce alam naj'al lahu aynaini. To sai suka ce ba mu sanya wa dan adam idanu guda biyu ba, ainaini ɗin nan sai suka ce shine manzon Allah. Kenan kowane ɗan adam da kafiri da musulmi Allah ya sanya masa mai annabi. Wa lisanin shine Sayyidina Ali, wa shafataini shine al-Hasan wal Husainu, wa hadainahu an-najdaini shine ila wilayatihima, zuwa ga wilayarsu. Falaqata hamal Aqaba wa ma adraka mal Aqaba, yaqulu ma a'lamaka wa kulli shay'in fil qur'ani, har zuwa ƙarshen abin da ya magana a ainihin wato akan shi. Wannan kenan. Sannan wannan kenan. To yana daga cikin abin da na kawo musu ba yau ma, lokuta mabambanta. Wannan fa duka fahimci daga cikin tafsirin su. Yanzu gashi a cikin suratu al-gashiya, suratul gashiya. Yanzu duk musulman duniya, inna ilaina iyabahum thumma inna alaina. Dala mai fassara inna ilaina iyabahum? Kaga inna lalle a gurinmu, ilaina iyabahum makomar mutane halittu wajen wa za a koma? Thumma inna alaina. Dala waye dai wa mutane hisabi in koma gaban Allah?
To sai suka kawo ruwayoyi sun kai guda 14 ƙarƙashin wannan ayar. Na daga ciki gashi nan a Shekhu fit Tahzib ya kawo isnadi har zuwa ga a Muhammad bin Ali bin Husayn bin Abi Talib, har zuwa ga cewa allamani yabna Rasulullahi, yake cewa Ali bin Abi Talib ya ce allamani yabna Rasulullahi qawlan aquluhu baligan kalaman idza zurtu wahidan minkum, thumma dhakara ziyaratan jami'a li jami'il a'imma, har ya zo inda yake faɗa cewa wa mirathun nubuwa indakum wa iyabul khalqi ilaykum. Halittu in za su koma ba gurin Allah za su koma, gurin a'imma za su koma. Sannan wa hisabuhum alaikum, hisabi ma ku za ku yi musu hisabi, ba Allah ba ne zai yi. Sannan wa faslul khitab indakum, tantance bayani yana gurinku. Yanzu dan Allah ga ayoyi cikin Alqur'ani, magana ta ƙarshe da Allah ya wa mutane ta fuskar wahayi ya ce wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Dan Allah wajen wa za a koma? To sai wani ya ce a'a, ba wajen Allah za ka koma ba, wasu ne su ma halittu ne fa, da kai da su duk a gaban Allah za a tashi ba. Sai ya ce wai wajensu za ka koma. Sannan ayoyi sama da 30 a ƙur'ani da suka tabbatar Allah ne zai hisabi. Allah ya ce wa nada'ul mawazin al-qist li yawm al-qiyamati fala tuzlamu nafsun wa in kana mithqala habatin min khardalin. Allah ya ce ataina biha wa kafa bina. To sai ya ce maka a'a, ba Allah ba ne zai hisabi, wasu ne za su yi hisabi. Dan Allah musulmi ya kamata ya yi tinakin wannan aqida, ya kudirce ta, ya rubuta ta a littafi. Wallahi ba wanda zai yadda da wannan aqida sai kafiri. Duk wanda ya sa cewa gobe alkiyama wajen wani zai koma ba wajen Allah ba, sannan ya sa cewa wai ba Allah ba ne zai hisabi, wani zai hisabi a gobe alkiyama, a ka gama sallar ka a nan duniya ka tafi lahira, wallahi sai an saka wuta. Ita ce magana ta gaskiya. To yanzu wannan fa kaɗan ne fa daga cikin abin da waɗannan tafsiran nasu suka ƙunsa fa na ɓanna fa. Inda za a baka misali, shi yasa na ce da suke ta maganar ruwayoyin Ahlul Baiti, na ce ƙarya suke. Ayar da ke cikin Suratul Ahqaf gashi, barin tafi mujalladi da na so in tsaya kai wannan in ba da misali a kan shi, mujalladi na taran shi a Suratul Ahqaf, nan Suratul Mujadala ne, an gane? Zan wataƙila koma in ba da misali akan wasu abubuwan Suratul Ahqaf. Na ce wannan ayar da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa, wa hamluhu wa fisaluhu salasuna min shahara. To kafin wa hamluhu wa fisaluhu salasuna shahara, wa wasaina al-insana biwalidayhi ihsana, hamalatu ummuhu kurhan wa wada'atuhu min. Na rantse da Allah babu ɗan shi'ar da zai iya fassara wannan ayar in dai da ruwayon Ahlul Baiti ne. Kuma ai mun taɓa musu wannan ƙalubalen, domin su yadda suka fassara kurhan ɗin nan da ruwayoyin Ahlul Baiti cewa babu wata mata da ta taɓa ɗaukar ɗa a duniya tana ƙin ɗan kuma ta haife ɗan tana ƙin shi irin na na Fatima. In kai ɗan shi'a ya fassara kurhan ya ce maka mashakka ba da mashakka, to ƙarya yake. Yanzu ya koma maganganun magabata ne wanda ba Ahlul Baiti ba, irin su Mujahid, irin su Hasan al-Basri da waye da waye. Amma wallahi in dai za a bi ruwayoyin ƴan shi'a ne, abin da suka ce da Ahlul Baiti za a yi addini, billahi lazi ruwaya abin da ta ce ba wata mace, gashi nan ya kawo ruwayoyin a nan don fassara wannan ayar, ta kai ruwaya guda 10 a ƙarƙashin wannan. Ɗaya daga ciki wacce ya kawo, wato an rajulun min ashabina an Abi Abdullahi qala, ya ce inna Jibrilu nazala ala Muhammadin, malaika Jibrilu ya sauka wajen manzon Allah, fa qala, sai ce ya Muhammad, inna Allaha yubashshiruka bi maulidin yuladu min Fatima. Allah yana maka bishara da wani ɗa da za a haifa daga wajen Nana Fatima, taktuluhu ummatuka min ba'dika, al'ummarka za ta kashe shi bayanka. Fa qala ya Jibrilu wa ala rabbis salam. Wai a sai a Jibrilu ya ce ka je ka faɗa wa Allah subhanahu wa ta'ala Inna Allaha yubashshiruki bi mauludin yuladu min Fatima. Sai ce ka je ka faɗa mai ka ce la hajata li fi mauludin yuladu min Fatima taqtuluhu ummati min ba'di. Wai da aka zo aka wa annabi mushara, sai ce wa mala'ika, ka je ka ce wa Allah ina gaida shi, amma ba na so a bani ɗan da al'ummata za ta kashe shi. Fa'araja Jibra'ilu ila sama'i thumma habata wa qala lahu misla dhalika. Mala'ika Jibril ya sake sakkuwa ya sake faɗa mai. Fa qala ya Jibra'ilu wa ala rabbis salam. Dan Allah ana gaida Allah a ce masa shi ma wa ala rabbi assalam. Wajen Fatima cewa inna Allah yubashshiruni bi maulidin yuladu laki taqtuluhu ummati min ba'di. Fa arsalat ilayhi, ita ma na Fatima ta aikawa annabi, la hajata li fi maulidin taqtuluhu ummatuka min ba'di. Waina na Fatima tace bana buƙatar ɗan da al'ummaka za ta kashe shi. Fa arsalallahu ilaiha, sai Allah ya aiko wa na Fatima, sai ya ce inna Allah qad ja'ala fi dhurriyyatihi al-imamata wal wilayata wal wasiya. Ai Allah ya sanya a zuriyarsa za a samu wilaya da wasiya. Fa arsalat ilaihi, sai ta aiko wa annabi ta ce anni qad raditu, na yadda. To daga nan ne sai suka ce fahamalatu kurhan wa wada'atuhu kurhan. Sai ta ɗauki al-Imam Husaini, tilas, ba wai tilas ba da mai a'a, ta ɗauke shi ba ta so, kuma ta haife shi ba ta so, har zuwa ƙarshen ayar an ashkur li an ashkura ni'mataka allati an'amta alayhi zuwa ƙarshe. Sai ta falau annahu qala aslih li dhurriyyati zuwa ƙarshe. Wannan ruwayen da suka kawo da kansu suka faɗa, suka ce ba a taɓa samun wata mace a duniya da ta ɗauki ɗa ba ta san shi ba, tana ƙin ɗan, ta haifi ɗan tana ƙin shi, sai na Fatima. Wannan a cikin tafsirinsu. So yanzu ina ba da misali ne yanzu da wannan tafsirin. Bari zo in ba da misali guda ɗaya na wannan tafsiri na Al-Burhan fi tafsirul Qur'an, sai in rufe da shi. Shi yasa kaga in za a ɗibo irin waɗannan littattafan a ce abin da ke cikinsu za a karanta, aiki ne ba na wasa ba. Yanzu mu koma cikin suratul Tahrim, ƙarƙashin ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtagi mardata azwajika, a shafi na 326 ya kawo sun maƙala Ali bin Ibrahim, sai yake cewa kana sababu nuzuliha, wai dalilin saukar wannan ayat surar, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kana fi ba'd buyuti nisa'ihi, yana sashen ɗakin wasu matansa. Wa kanat Mariya al-Qibtiyya ma'ahu takhdimuhu, Mariya al-Qibtiyya tana tare da annabi tana masa hidima. Wa kana zata yawmin fi baiti Hafsa, manzon Allah ya kasance a wata rana yana ɗakin na Hafsa. Fa zahabat Hafsatu fi hajatin laha, sai da na Hafsa ta fita saboda wata buƙata. Fatanawala Rasulullahi Mariyata, to daga nan manzon Allah, to kalmar kun san idan abu yana da alaka da ma'aiki, ko da 'yan bid'a ne suka rubuta, in za ka yi raddi to kai dole ka furta kalmar da mai saurare zai fahimci ba kana faɗarta ba ne da izgiri ko cin mutuncin annabi. Ko sai abin da ya gudana na mace da miji sai ya gudana tsakanin Mariyatul Qibtiyya, wanda kun san a farkon al'amari bai wace. Fa'aliman Hafsatu bidalika, to da Nana Hafsa ta dawo sai ta ga alaman cewa wani abu ya gudana tsakanin annabi da ita. Fa gadiba, sai ta yi fushi. Wa aqbalat ala Rasulillahi, sai ta fuskanci manzon Allah, wa qalat, take cewa ya Rasulullahi, hadha fi yawmin wa fi ɗari wa ala firashi. Yaya za a yi a ranan kwanana, a ɗaki na, akan gadona, ka zo ka kwanta kai alaƙa da ita? Wanda ƙur'ani cewa ya ko da matansa ne ba baiwa ba, turji man tasha'u min hunna wa tu'wi ilayka. Kun ga ai bai yiwa a ce na Hafsa ta jahilci wannan ayar ko? Fastaha ya Rasulullahi, sai manzon Allah ya ji kunya min ha daga Nana Hafsa. Fa qala, sai ya ce kufi, to wannan magana ki kame. Yace faqad haramtu Mariyata ala nafsi, daga yau na haramta wa Mariya kaina, tunda baiwa ce sadaka ce. Wala ata'uha ba'da hada abadan, bazan sake takunta ba har abada. Wa ana ufdi ilayki sirran, zan kwararo miki wani sirri. Fa in anti akhbarti bihi, Abinda zan faɗa miki a matsayin sirri, in kika faɗa ma wani, to fa alayki la'anatullahi wal mala'ikatu wan nasu ajma'ina, tsinuwar Allah da ta mala'iku da ta mutanen duniya ta tabbata a kanki. Fa qala, sai ta ce na'am, eh, faɗa min sirrin. Ma huwa? Ba zan faɗa muku ba. Fa qala, sai yake cewa inna Ababakar yalil khilafata min ba'di, ai sai da na Abubakar zai jibinci khilafanci bayana, thumma min ba'dihi Umar abuki, sannan bayansa sai babanki Umar. Faƙala, sai ta ce man akbaraka bi hada, waye baka labarin babana zai shugabanci sannan Abubakar? Ƙala, sai ya ce Allahu akbarani, Allah ne ya bani labari. Fa akbarat Hafsatu Aisha min yawmiha bi zalika. Kaga ya sai in ta faɗa, tsinuwar Allah da ta mala'iku da ta mutane su tabbata akan ta. Ta faɗa yanzu ko bata faɗa ba? Yanzu na Hafsa ta tabbata tsinanniya a gurin su ko bata tabbata ba? Wa akbarat Aisha, ta taba Aisha labari Ababakarin, cewa Ababakarin, ita kuma na Aisha, wa akbarat Aisha to Ababakarin, da Abubakar ne sai ta bashi labari. Faja'a Abubakarin ila Umaru, sai Abubakar ya zo wajen Umar. Fa qala lahu, sai ya ce masa inna Aisha ta akbaratni an Hafsa ta kaza, ai na Aisha ta bani labari daga Hafsa, ita kuma Hafsa ta ce kaza, wala asiqu bi qawliha, amma ni ban aminta da maganarta ba. Kaga ita kanta ba amintacciya bace. Fasal anta Hafsa, to kai ka je ka tambayi Hafsan da kanka. Faja'a Umaru ila Hafsata fa qala laha, sai ya zo wajen Hafsa ya ce mata ma hadha alladhi akbarti anki akbarat anki Aisha, menene gaskiyar labarin nan da Aisha ta bayar ta ce daga gurinki ne? Fa ankara zalika, sai ta musu tace, wa qala, tace ma qultu laha min dalika shay'an, ban faɗa mata koma. Fa qala laha Umar, sai Umar ya ce in kana hada haqqan, in dai abin nan gaskiya ne, to fa akhbirina, ki ba mu labari, hatta nataqaddama fihi, mu gabatu dan mu san me za mu. Fa qala, tace eh na'am. Kaga ta mu Umar ƙarya ta faɗa, ya zo ya same ta, tace kuma ba ta yi me ba, bata faɗa ba. Ka tace qad qala zalika Rasulullahi, lalle tabbas abin da Nana Aisha ta je ta faɗa Abubakar, ni annabi ya faɗa mu. To fashtama arba'atun ala an yusummu Rasulullahi. To daga nan ne ya ce wayannan mutanen guda huɗu suka haɗu, suka ga babu abin da za su yi sai su sama manzon Allah guba su kashe shi. Fa nazala Jibra'ilu ala Rasulillahi bi hadhihi sura, daga nan ne mala'ika Jibrilu ya sauka da wannan surar: ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtagi mardata azwajika wallahu ghafurur rahim, har zuwa ƙarshe. Da haka yanzu daga cikin aƙidun 'yan Shi'a wanda suka kasa fitowa su bayyana ma mutane gama gari, wanda wasu a cikinsu kamar wani wancan na Nijar gudaddan sarkin baka, shi ya fito ya faɗa. Kuma na rantse muku da Allah, 90% nasu wannan ita ce aƙida su, cewa da Nana Hafsa da Aisha su suka sawa annabi guba suka kashe shi. Wanda lokacin da nake karatu a shafin Sarki Zaki, akwai ɗan shi'ar da ya zo ya kawo shubuhan nan, kuma na zo ne maganin shi akan shubahar da ya kawo. Yau sai da ta kai a wannan shafin, kafin uzurrurruka su sa in dakatar da karatu, don uzurrurruka ne, sai da ta kai ɗan Shi'a zai zo ya yi karatu, a karatun da in zo in ci ina so mu tattauna da shi, kaga ya gudu, ya ƙi yadda a tattauna. Yasa wayannan yanzu duk wayanda na tattauna da su ɗin nan yanzu, da wancan na Bauchi da na ina ne, abin da yasa ko ga in sun yi magana bana kula su, rigimar ta wuce su. Sai dai wallahi in suna da na sama da su a shi a su kawo, amma ba zan zo bata maka kaina lokaci ga mutumin da muna tattaunawa da kai, duniya tana gane abin da nake kawa baka ma san shi ba lokacin nake koya maka karatun. To zan ci gaba da bata maka kaina lokaci a kanka? In kana da na gaba da kai ka kawo, in babu kuma mu ci gaba da ɗauko aƙidunku a haka a littafi muna rabkakku, shikenan kawai. Eh, yanzu irin wannan in an kawo, iya abin da za su yi su kare, sun ce ai su ba da abin da yake littafi ba ne inganta a gurinsu. Shi yasa za ga suna so su shigo da shi a sabuwa wacce ba ta a littafi. Wannan misali ne daga cikin misalai muke ba su. Da haka in Shi'a muna muku albishir, amma ba mai daɗi ba, kamar yadda Allah ya ce bashirul munafiqina bi anna lahum, to kuma muna muku bishara lalle kan tunda yanzu Allah ya taimake mu littattafan ku suna shigowa hannunmu. To To sai dai yadda hali yayi kan Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Yanzu yau a yi haƙuri, dama malami guda nawa malam ya kawo? 26 ko 26 ne a Malam Shu'aibu, ya za ka ce 29 ne gaba ɗaya. So insha Allah sati mai zuwa za mu ja karatun 16. Sati mai zuwa da sati na gaba za mu yi ƙoƙari mu kammala. Mun ce akwai littafin Al'alaƙatu baina tashayyu'i wa tasawuf ardun wa naqadu. So littafin yana da ɗan girma, so yana da kyau mutane su fara adashin ya za a mallaki littafin. Eh, ko kuwa? Yawa. A fara adashin yadda za a mallaki littafin. Magana ta ƙarshe da zan rufe da ita, na ƙure kusan lokacin yau. A nan gurin na yi magana, ina ganin ko ɗaya daga cikin majalisoshin.